Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 7. Tashi ya bayan ya gama magana da mahaifinsa kan sabon kamfanin da yake shirin buɗewa, wanda an gama komai kawai rana zai sa ya buɗe. A gajiya yake matuƙa, kawai dai tsaba ƙoƙari ne irin nashi. Da baya wasa da business ɗinsa. Cikin ɓangaren mamma ya nufa, yana shiga tana fitowa daga ɗakinta. Kanansa ta fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Alhaji, kun gama magana da mahaifin naka?" Gajeren murmushi yana shafa fuskarsa, zama ya akan kujera. A hankali ya ce, "Mamma, abinci." Wani murmushi ta ce, "Ina zuwa, bari na je na haɗo ma da kaina." Kicin ta nufa, miyar da take cikin firij ta ɗauko ta zuba a tukunya. Ta ɗan ƙara mata ruwa kaɗan. Ta ɗan ƙara mata ruwa kaɗan. Sai da ta duba ta tabbatar ba wanda yake shirin shigowa kicin, ta buɗe wata durowa a kicin ɗin. Da ki durowa ɗin ba wanda yake buɗe ta, don ta musamman ce a kicin ɗin. Da ki take kulle ta duk lokacin da za ta yi amfani da ita take buɗewa. Wata leda ta ɗauko ya karama ta buɗe, garin magani ne a ciki. Wani murmushi ce ta juye shi duka a cikin miyar. Tana zuba wani bakin hayaƙi ya tashi ya mamaye miyar. Kawar minti 2 hayakin ya yaye, duk sai kamshi da yake tashi. Juya musu miyar ta yi a tuwon. A kan tuwo leda ɗaya da ta sa mishi. Ba ta saka mishi spoon ba, sana halinsa baya cin abinci da spoon. Ruwa kawai ta zuba mishi a roba na ɗauraye hannu. Shi kanshi sai da ta sauka shi da wani rubutu fari. Murmushi ta tana gyaɗa kai ta ɗauki tire ɗin ta nufi falon da shi. A inda ta bashi haka ta same shi. Ajiye mishi tiren ta ce, "Gashi son, maza zauna da kyau ka ci abin da kake so ne nema." Miƙewa ya sosai ya zauna yana murmushi, hannunsa ya sa a ruwan ya ɗaure. Yana gama wanke hannun nasa kansa ya sara. Bude abincin ya fara ci ba tare da ya bismillah ba, don ya manta ma ana bismillah in za a ci abinci a wannan lokacin. Sosai Alhaji ya zage ya ci abincin, mamma tana gefen sana mai shirari ya gama. Tashi ya wanke hannunsa. A nutse ya ce, "Sai da safe mamma." Bai jira amsar ta bai wuce ɓangaren shi. Shi da wani kallo ta ce, "Da ni kake magana? Daga kai har uban naka, shege ɗan iska kawai, na kusa maganin ka." Yana isa ɓangaren sa ya ji wata muguwar kasala ta lulluɓe shi. Mun idan sai kawai ya kwanta kan gado ba ta da ya addu'a ba. Don ita ma addu'ar ya manta. Cikin tsananin duhu yake, ko tafin hannunsa baya gani, daga gaban rami ne. Sai bayansa a sama, shi ma rami ne babba. Tana tsakiya, mutane biyu uku ne a gefensa, kowa ƙoƙarin ganin ya tura shi cikin ramin yake. In wannan sun tura ya kusa shiga, sai wannan su masu tura. Gabaki ɗaya ya yi baki kirin, sai mummunar dariya kawai ke tashi mara daɗin sauraro. Daga can gefensa ya ga malam ne yake tsaye a gurin haske. Yana tsaye hannunsa riƙe da carbi, cikin ɗaga murya malam yake faɗin, "Ka tashi Muhammad, ka tashi na ce ma." Amma ya kasa, sai ƙoƙarin miƙo hannu yake. Daga bayan malam wani haske mai tsanani da ya bayyana a fuskokin mutanen da suke ƙoƙarin tura sa a ramukan nan. Da sauri ya ga hasken yana nufo shi, ya zo daidai gabansa, kawai hasken ya ɓace. A razane tashi daga baccin yana murza idonsa cike da tsoro, duk ya haɗa gumi. Kusan sati 2 kenan yana irin wannan mafarkin, amma ya rasa ya zai yi. Gashi ba wanda zai samu ya faɗawa. Dama malam ne yake irin wannan maganar da shi, to shi ma kwana 2 baya zuwa gidansa. Haka kurin yake jin haushin malam ɗin. So yake ya tashi ya je sallah, amma ya kasa, kawai sai ya rintsa ido yana tuno mafarkin da ya yi. Sai da aka yi asuba sannan ya miƙe, duk jikinsa ya sanyi. Ga wani zazzaɓi da yake ji yana ƙoƙarin rufe shi. Da ƙyar ya alwala ya yi sallah a ɗaki don baya jin zai iya fita masallaci. Yana idarwa ya koma gado ya kwanta. Sai a nan wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Gama aiki na kenan tun duk-dukun safe, a falo na zauna ina miƙe ƙafafuwana. Yanda bayana yake amsa min. Shigowar mama ce tana sanye da doguwar riga, sai sassanyen kamshi take. Miƙewa ne ga wani ci, "Mama, ina kwana?"
Ba yabo ba fallasa ta ce, "Lafiya ƙalau, ki shirya an jima in babanku zai fita. Tare za ku fita. Ya ce yau zai gabatar da ke a gun MD ɗin." Zaro ido na ne ce, "Mama, yau za mu je kamfanin? Yau za mu je kamfanin fa kika ce?" A da mama ta ce, "Ko baki ji ni bane sosai, ki tashi ki wanka ki shirya. Dan yanzu zai fito kuma kin san baya son jira." Miƙewa ne na fita zuwa ban ɗaki, wanke fuska da ƙafafuwa na kawai ne na fito. Mama tana zaune ko kallo na ba ta yi ba. Ɗaki na shiga na mulka mai a fuskata da ƙafafuwa na. Kwalli na sa na ɗauko hijab ɗina na sallah wanda ya Hajara ta yi min dark blue ne dogo har ƙasa. Ya haska farar fata ta sosai. Kallon kaina ne a madubi ne murmushi, ina tsaye ina gwada yadda zan yi wa MD magana. Mama ta kwala min kira. A guje na fito, hannu na riƙe da katuwar jakata. In na ce mata ɗinka min, dan yadda nake son jakar duk ta tsofe, amma haka nake sa a bata. Ina fitowa mama ta kalle tun daga sama ƙasa har za ta magana ce kuma ta shiru tana girgiza kai. Haɗe rai ce sosai ta ce, "Kin ji dai abin da na faɗa miki. Ki kula da kanki, banda shiga abin da bai shafe ki ba. Banda kula maza, ki riƙe mutuncinki sosai." Idona ne ya ci dawa, na ce, "To mama, kar ki samu damuwa. Ba wanda zan bari ya riƙe min hannu bare na yi ciki. Kuma kin gani ban ma fara al'ada balle a ce ko." Tsaki mama ce ta ce, "Allah shirye ki. Wuce mu je, ya fito yana jiran ki." Simi simi na bi bayan mama muka fito, duk mutanen gidan suna tsakar gida. Sai da hada suke, yara za su tafi makaranta. Ban kalli kowace a cikin su ba sai baba na kalla, na ce, "Ina kwana baba?" Yana duba wasu fayil a hannunsa ya ce, "Lafiya lau, kin shirya dai ko?" Murmushi ne yana daga kai na ce, "Sosai ma." Tsintsiyar ce da nake tunanin ko na ari ta mama dai. Ba shiri ya ɗago ya kalle ni, girgiza kansa kawai yake, "Ba sai kin ɗauka ba, da akwai komai a can." Gyara kai ne ina ɗaga wa mama hannu. Umma da ke zaune a ƙofar ɗakin da ta buga tsaki mai ƙarfi sai da kowa ya juya ya kalle ta. Baba ne ya ce, "Lafiyar kike kuma kike buga mutane tsaki?" Hararsa ce ta ce, "Haba malam, kamata ya yi gaskiya kai adalci akan wannan lamarin. Ta za ka samu wa Dije aiki ita kaɗai bayan ga Hajjuwa zaune a gida? Haba. Fura, don Allah wannan adalci ne?" Ina fura da ke so kunnenta da tsinke a shana ta ce, "Ina fi maman Hajjo. Ani shi yasa ban yi magana ba, kar a ce to bakin ciki kake. Amma magana gaskiya wannan ba adalci ba ne." Kalar su kawai babu ya kafin ya ce, "Yanzu ku ba ku ji kunya ba? Nan fa a gaban ku yarinyar nan take tana son nema mata aikin ko shara ne. Amma sai kuka fara maganganun cewa Allah wadai 'ya'yanku su yi aikin shara. To yanzu kuma da ta samu shine kuke hasada?" Zumburo baki gaba Umma ta ce, "Malam, ka dai duba gaskiya." A riziki ya ce, "Ba zan duba ba ɗin. Ke wallah ko MD ɗin da kansa ya ce in ina da wata yarinyar na kawo. Ai ba zan ba da naku ba, munafukai kawai." Kallo na yayi yana cewa mu je. Wani murmushi ne ina gida kai na bayansa. A wayan mashin ɗinsa na zauna ina riƙe da jakarsa da tawa. A hanya ba wanda ya ce wa kowa komai har muka isa kamfanin. Tunda muka shiga gabana yake faɗuwa, amma sai na share ban ba da hankali na akan hakan ba. Sai ƙara waro manyan idona nake ina kalle-kalle na. Ajiye mashin ɗinsa inda yake ajiyewa ce, "Sauko mu je." Bin bayan shi ne ina kalle-kalle na ina jinjina girma da kyansa. Ciki muka shiga, ban san lokacin da na rinshi idona ba saboda sanyin AC. Da inda muka wuce sai gaisa baba yake da mutane yana gabatar da ni a matsayin yarsa wacce za ta dinga gyara ofis ɗin MD. Ni dai na murmushi ne kawai. Lokacin da muka zo za mu hau sama, baba hannuna ya riƙe kalle ne ya ce, "Ki nutsu, na san halinki." Gyara kai ne ina gangame hannunsa. A ciki ma sai wurga ido nake kamar na sa ihu. Sai da muka je hawa na shida muka tsaya, wanda tunda muka shigo kamfanin ban ga inda ya kai sa haɗuwa ba. Falo ne za a ce wanda ke ɗauke da kujera set ɗaya da center table da carpet, sai standing AC da kuma ta bango, sanyi ta ko'ina. A cikin gurin falon da akwai ƙofa wacce nake tunanin ban ɗaki ne. Da ya gefen hagu kuma da komai a gun gilas ne mamaye bangon, sai ƙofa a tsakiyar gilas ɗin. Ko ba a faɗa ba na san nan ne ofis ɗin MD ɗin. Daga ƙarshen gilas ɗin ɓangaren hagun a nan aka yi wa sakatare ɗin MD nasa a guri wanda yake zaune.
Gurin security ɗin muka nufa. Cikin fara'a ya miƙe yana faɗin, "Baba, kai ne da kanka? Ina kwana?" Murmushi baba ya ce, "Lafiya ƙalau, ya shirya aiki?" Yana murmushi ya ce, "Alhamdulillah." Kallo na baba yayi da na shagala a gurin kalle kalle ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Da sauri na ɗago na kalle shi ina turo baki na ce, "Ina kwana?" Dariya ya ce, "Lafiya ƙalau." Rana ta baba ya kalli Yasir ya ce, "MD ya shigo?" Cikin girmama Yasir ya ɗaga kai ya ce, "Bai shigo ba, ina ga sai an jima ko bayan azahar." Gyara kai baba ya ce, "Allah ya kai mu. Dama ya ce zai ba Dije aikin share masa ofis ne, shine na kawo ta yau. Amma an ba komai sai ta zauna a nan ta jira shi in ba damuwa." Dariya Yasir ya ce, "Ba komai baba, ta zauna, in ya zo sai na kira kaɗan." Godiya baba ya mushi ya kalle ne ya ce, "Wuje mu je ki zauna akan kujerar can. Ki jira, banda fitina, ki nutsu wallahi." Turo baki ne na ce, "Haba baban, kana faɗa haka sai a yi tunanin ko bana jin magana ne." Girgiza kai baba kawai ya wuce. Zama ne akan kujerar, ban san lokacin da na lumshe idona ba. Saboda laushin ta, murmushi ne ina kwanciya akan kujera. Na ce, "Ai ni ko dan na sha AC na kwanta akan wannan kujera na dinga zuwa kullum." A hankali ya buɗe idonsa wanda suka mishi nauyi. Da ƙyar ya tashi yana kallon agogo, ƙarfe 11:30. Da sauri ya sauko da kan gadon yana miƙa. Dukkansa yana masa ciwo kamar zai tsage. Amma haka ya daure ya shiga ya wanka. Ya fito ya daɗe a zaune. Cike da kasala ya shirya cikin wata jallabiya kofi. Haka kurin ya je baya ra'ayin sa kaya mai nauyi. Turare ya fesa sosai sannan ya ɗauki jakarsa ya fito. Bai tsaya shiga cikin gida ba, kawai mota ya shiga, security ya ja suka nufi kamfanin. Duk da yunwa da yake ji, amma baya son tsaya ɓata lokaci don cin abinci. Da akwai fayil ɗin da zai yi wa signing. Lokacin da sai ya shigo kamfanin, da ƙyar ya fito daga motar, duk jikinsa kamar wanda aka yi dukan tsiya. A hankali ya fito, gabansa sai buga yake da ƙarfi. Lumshe idonsa ya a hankali yana tafiya. Duk wanda ya gaishe shi ɗaga mishi kai kawai yake har ya wuce shiki. Tattaro nutsuwarsa ya shigo falon. Kansa na wani irin sarawa, jiri na ɗibarsa, ya sa shi zama akan kujera da sauri. A razana muke ina jinya kafafuwa na jin an zauna a kansu. Ɗago fuskata ne ido na shiga cikin nasa, tare zukatanmu suka yi wani irin bugawa da ƙarfi. Wani irin ihu mai firgitarwa ya saki da ya sa ta saurin matsa gefe saboda yadda rufar da suke take girgiza kamar za ta faɗo kansu. Ga ihu da ya hargitsa daji. Ya ɗau mintuna suna sun ɗau mintuna dajin yana wannan ihun kafin ya ɗago ya kalle ta da idonsa kamar wuta tsabar ja. Da katuwar muryarsa ya ce, "Kin makaro, wannan ranar nake jiya miki kika tsaya wasa. Yanzu sai abin da kika gani ta riga ta bayyana." A firgice ta ce, "Wace ce ta bayyana, la'ananne?" Daka mata tsawa yana buga wata ƙwarya da ke gabansa. Kallon ta yayi cikin ɓacin rai ya ce, "Kina kallo ko?" Ya ɓace ɓat, ba zan iya ganin sa ba matuƙar yana tare da wannan yarinyar. Aljanin da ke jikinsa duk sun fita a daidai wannan lokacin saboda kusancin da yawan za tsakaninsu. Da baki ɗaya ta gama firgita, gumi ya jika ta, banda rawa ba abin da jikinta yake. Za ta sake magana ya daka mata tsawa da ta sake miƙewa ta kwasa a guje saboda tsabar firgicewa. Ƙara waro ido na yi ina kallon wannan usta ɗin da ke gabana. Ni kana nasa yana da kyau, amma sai na ga wannan yanin kana kyau duk da ba farar fata ce da shi ba. Babban abin da ya ja hankali na gare shi na kura masa ido shine duhun da na gani a kewaye a kansa. Sosai na nutsu ina kallon kan nasa, ganin duhun yana baya-baya a hankali. Shi ko Alhaji neman ciwon kan da yake damun sai ya rasa. Ga wani nutsuwa da ya saukar masa wanda ya manta rabon da ya ji irin ta. Zuba yan mitsitsiyar yarinya ido yana kallon ta. Duk da yanda kyanta yake fusgarsa, amma haka ya zuba mata ido yana mamakin wace wannan da har ta zo ta zauna a falon da yake saukar bakinsa. Ganin yadda yake kallo na sa na turo baki cikin kunkunu ya ce, "Haba ya Ustaz, ta yaya za ka wani zuba min ido kana kallo na? Ba da kyau kallon haram." Ɗan waro idonsa yana lumshewa a hankali, a ransa yana mamakin maganar ta, wai ya zuba mata ido, ba kyau kallon haram. Murmushi yake sanya amma sai ya daure. Ita wannan mai tsitsiyar me zai ja gare ta da har take cewa ba kyau kallon haram? Ganin bai yi magana ba sai lumshe idonsa da yana miƙewa daga kan kujerar da nake. Ya koma wacce nake kallon sa.
Zuba mishi ido ne ina kallon sa kawai, can nace, "Ya ustaz, baka magana ne wai, ko dai kurma ne?" Buɗe idon sai ya kalle ta da idonsa da suka ɗan canza kalo. Ya tsura fuska ya jin wani ɗan tsamu tsamu a falon yana tashi. Kallon ce ya ga ta zuba mishi manyan idanuwan tana kallon sa. Haɗe rai ya sosai ya ce, "Ke kin yi wanka yau?" Zaro ido Dije ta yi, sai kuma ta yi saurin sa hannu ta dafe bakinta. Kallonsa ce tana miƙewa a tsaya shinshina jikinta ta fara kalle-kalle. "Haba dan Allah ya ustaz, ba wani wari da nake wallahi, ban yi wanka ba dai sai gobe gaskiya, kwana uku uku nake bana wanka saboda tattalin ruwa." Zaro ido ya da mamaki ya ce, "Me?" Fari na da ido na ce, "Yes, tattalin ruwa nake, kaga shekaran jiya ne wanka, na haka sai gobe zan yi, kuma ai bana tsami fa." Wani ya mutsawa fuska yayi a daƙile ya ce, "Ƙazama ce ke ko me ma kike yi a nan?"